Masu sauraro, duniya na ƙara ɗaukar zafi daga sararin samaniyar Bahar Maliya, inda ake ta artabu ana kakkaɓo jirage marasa matuƙa a tsakanin Saudiya da mayaƙan Houthi, zuwa zafafan rahotannin sirri da ke nuna cewa ƙasar China na shirin jibge wa Iran gagaruman makaman kakkaɓo jiragen sama na zamani. Tabbas masu sauraro, taswirar tsaron duniya na ci gaba da sauyawa a kowace dakika. A yanzu kowa na tashi haikan don ganin ya kare kansa da kuma iyakokin ƙasarsa. To amma yayin da manyan duniya ke fafutukar kare tsaron ƙasarsu daga makamai masu linzami, bai kamata a ce tsadar data tana hana ka bibiyar rahotanni domin sanin abin da duniya ke ciki ba. Kuma a nan ne manhajar Subdata App ta kawo muku babban ɗauki. A wannan manhaja za ku samu data akan farashi mai sauƙi tun daga 1 gig, 2 gig har zuwa 100 gig akan farashi mai rahusa. Sannan za ku iya sanya katin waya, airtime, biyan kuɗin kallo TV subscription da kuma biyan kuɗin wutar lantarki wato electricity. Har ma za ku iya fitar da katin ku na ɗan ƙasa NIN slip da kuma binciko BVN ɗinku duka a cikin application ɗaya. Ku garzaya Play Store ku sauke wannan manhaja ta Subdata App, ko kuma ku yi amfani da link ɗin da ke comment section domin sauke application ɗin cikin sauri. Bari mu fara da rikicin Gabas Tsakiya da kuma Bahar Maliya. Masu sauraro, daga sararin samaniyar Saudiya zuwa hanyoyin ruwa na Bahar Maliya, rikicin Gabas Tsakiya na ƙara ɗaukar wani sabon salo. Saudiya ta ce ta kakkaɓo wasu jirage marasa matuka wato drones da aka harbo don kai hari kan matatun manta, yayin da mayaƙan Houthi kuma ke ikirarin cewa sun kai wani hari kan jirgin ruwa na Saudiya mai ɗauke da ɗanyen mai a jiya. Sannan daga can Yaman ɗin kuma ƙungiyar Houthi sun yi ikirarin cewa sun kakkaɓo wani jirgin leƙen asiri mara matuki na Saudiya a lardin Sa'ada. Ƙungiyar ta ce jirgin yana gudanar da wani aiki ne wanda ta bayyana a matsayin ayyuka na ƙiyayya. Sannan mayaƙan na Houthi suka lashi takobin ci gaba da kare martaba da kuma 'yancin ƙasar Yaman. Ƙungiyar ta kuma ikirarin harba makamai masu linzami kan wani jirgin ruwa mai dakon mai da ke ɗauke da tutar Saudiya. Mayakan sun bayyana harin a matsayin wani ɓangare ne na takunkumin da suka saka da kansu kan jiragen ruwan Saudiya. Ga abin da suka ce: "Muna tabbatar muku da cewa takunkumin hana zirga-zirgar ruwa da muka kakaba wa makiyanmu wato Saudiya zai ci gaba da aiki. Wannan a matsayin martani ne kan hare-harenta da kuma takunkumin zalunci da ya shafe shekaru 12 tana mana. Ba za mu yi kasa a gwiwa ba wajen faɗaɗa ayyukanmu da tsananta hare-harenmu dangane da yadda abubuwa za su kasance a cikin sa'o'i da kuma kwanaki masu zuwa." Masu sauraro, wannan na zuwa ne a daidai lokacin da Saudiya ta ce dakarunta masu kakkaɓo makamai sun harbo tare da lalata jirage marasa matuka da dama da suka nufi matatun manta a yankin gabashin ƙasar. Gwamnatin Riyadh ta ce an harbo waɗannan jirage ne daga Iraki, wanda ke zargin na wata ƙungiya ne da take da alaƙa da Iran. Masarautar ta ce wannan shine karo na biyu a jere da take fuskantar irin waɗannan hare-haren. Masu sauraro, a matsayin martani kan waɗannan hare-hare, ƙasar Amurka da Saudiya sun ƙaddamar da harin haɗin gwiwa kan mayaƙan da Iran ke marawa baya a ƙasar Iraki. Washington ta ce ƙungiyoyin da aka yi wa harin ne suka kai hare-hare da jirage marasa matuka kan dakarun Amurka da kuma matatun man fetur na ƙasar Saudiya. Wannan mataki ya nuna yadda yaƙin ke ƙara ta'azzara a wani yaƙin basasa da ke ruruwa a yankin. Ku ɗan saurari wannan kafin mu ci gaba. Wannan na tabbatar da halattaccen haƙƙin masarautar na kare kanta da iyakokinta, tare da cikakken haƙƙin mayar da martani a lokaci da kuma wurin da ya dace. Duba da faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, idan wani ya muku zalunci, kuma ku mayar masa da irin abin da ya muku. A nata ɓangaren kuma, Firaministan ƙasar Iraki ya bayar da umarnin gudanar da bincike kan zargin hare-haren jirage marasa matuƙa da aka yi. A cewar sa, rundunar sojin Iraki za ta ci gaba da tsayawa tsayin daka wajen ganin ta hana amfani da ƙasarta domin kai hari kan ƙasashen da take abota da su. Sai dai kuma ƙungiyar fafutukar musulunci ta Islamic Resistance a Iraki ta musanta cewa tana da hannu kan waɗannan hare-haren. Sannan ƙungiyar ta kira zarge-zargen Saudiya a matsayin ƙirƙirar ƙarya. Yanzu kuma bari mu duba batun ƙasar China da kuma ƙasar Iran. Masu sauraro, waɗannan tashe-tashen hankula na baya-bayan nan sun fara ne tun makonni 2 da suka gabata, bayan da mayaƙan Houthi suka zargi Saudiya da kai harin bom a filin jirgin sama na ƙasa da ƙasa na Sana'a. Daga baya kuma ƙungiyar ta sanar da ƙaƙaba takunkumi kan zirga-zirgar jiragen ruwan Saudiya, tare da yin kashedin cewa jiragen da ke amfani da tashoshin jiragen ruwan Saudiya ma na iya zama abin hari ga makamansu. Wanda tun daga wannan lokacin bayanan zirga-zirgar ruwa suka nuna cewa manyan jiragen dakon mai na sauya hanyoyinsu saboda matsalar tsaro, wanda hakan ya haifar da wata sabuwar fargaba dangane da tsaron ɗaya daga cikin muhimman hanyoyin kasuwancin mai na duniya. Amma a wani ɓangaren, Rahotanni sun nuna cewa ƙasar China na ƙoƙarin shiga cikin rikicin hanyoyin ruwa na Bahar Maliya a fakaice. Rahotannin sun ce gwamnatin Beijing ta yi wata tattaunawa ta musamman tsakaninta da dakarun Houthi domin tabbatar da cewa jiragen manta suna wucewa lafiya ta kudancin Bahar Maliya. Ƙasar China ta kuma nemi tabbaci daga wajen mayaƙan na Houthi, musamman yadda ƙungiyar ta faɗaɗa takunkuminta kan jiragen ruwan Saudiya. Wanda rahotannin suka nuna cewa jami'an ƙasar China sun riƙa yi wa kowanne jirgin ruwan su izinin wucewa ta hanyar tattaunawa kai tsaye da dakarun na Houthi, yayin da wasu jiragen kuma daban suka sauya hanya sakamakon fargabar rashin tsaro. Hakan yasa a yanzu ƙasar ta Saudiya ta tsinci kanta a tsaka mai wuya daga ɓangarori daban-daban. Kuma idan har dakarun Houthi suka ci gaba da nuna kansu a Bahar Maliya, zai yi wuya harin soja kaɗai da Amurka ko Saudiya za su kai ya iya tabbatar da tsaro a wannan muhimmiyar hanyar kasuwanci. A gefe guda kuma, masu sauraro, ana sa ran ƙasar Iran za ta karɓi kashi na farko na makamai masu linzami samfurin ƙasar China, waɗanda ake harba su ta hanyar ɗorawa akan kafaɗa don harbo jirage a cikin 'yan makonni masu zuwa. Wanda wannan yunkuri na zuwa ne a daidai lokacin da Tehran ke ƙoƙarin farfaɗo da tsarin tsaronta bayan shafe watanni ana rikici da Amurka. Rahotanni sun nuna cewa an kiyasta darajar kwangilar waɗannan makaman tsakanin dala miliyan 60 zuwa dala miliyan 70. Sannan masana na cewa idan har wannan yarjejeniya ta tabbata, hakan zai zama ɗaya daga cikin manyan ƙoƙarin da Iran ta taɓa yi don ƙarfafa tsarin tsaronta na sararin samaniya na kusa da kusa tun lokacin da yaƙin Gabas Tsakiya ya ɓarke. Masu sauraro, wannan rikici da aka yi na baya-bayan nan ya fito da wasu manyan rauni a ƙarfin Tehran na kare muhimman sansanonin soji da kuma manyan kayayyakin aikin gwamnati. Bisa ga bayanan majiyoyin da ke da masaniya kan yarjejeniyar, kwangilar ta ƙunshi tsarin kakkaɓo jirage da mutum ɗaya zai iya ɗauka har guda 300 zuwa 400, waɗanda aka fi sanin su a turance da manpads. Wanda wannan ya haɗa da makamai masu linzami na kakkaɓo jirage da ƙasa samfurin QW-12 da FN-16 da ƙasar China ke kerawa. Sai dai tambaya shine, menene manpads, kuma me yasa Iran ke son amfani da shi a yanzu? Masu sauraro, wannan wani tsari ne na makamai masu saukin ɗauka da ake harba su da kafaɗa don kakkaɓo jirage, waɗanda ba su da nauyi sosai ta yadda soja guda ɗaya ko mutane guda biyu za su iya ɗauka su yi aiki da shi. An kera su ne musamman don harbo jiragen sama da ke shawagi a kusa-kusa, da jirage masu saukar angulu helicopters, jirage marasa matuka drones, da kuma jirage marasa matuka wato drones. Sannan iyakar nisan da suke iya cimmawa a sama baya wuce kilomita 6. Sannan tambayar mu ta biyu, me yasa Iran ke matuƙar buƙatar shi a yanzu? Masu sauraro, hakan ya faru ne sakamakon faɗan da aka shafe watanni ana yin shi tsakaninta da Amurka da kuma ƙawayenta, wanda ya zama sanadin nakasa wasu sassan tsarin tsaronta na sararin samaniya. A lokacin yaƙin, Amurka da Isra'ila sun kai har-hare kan wasu cibiyoyin da ke da nasaba da tsarin kera makamai masu linzami, jirage marasa matuka da tsarin tsaron sararin samaniyar Iran. Ita ma a nata ɓangaren Iran ta mayar da martani ta hanyar ƙaddamar da hare-haren makamai masu linzami da jirage marasa matuka akan Isra'ila. Don haka a yanzu ya zama samun ƙarin ɗaruruwan makaman Manpad zai yi matuƙar ƙarfafa tsarin tsaron sararin samaniyar Tehran nesa ba kusa ba. Hakan kuma na nuna yadda kyakkyawar alaƙar soja ke ƙara faɗaɗa tsakanin ƙasar China da Iran. Masu sauraro, rahotanni sun nuna cewa an sanya hannu kan wannan yarjejeniya da Iran ta yi da ƙasar China da wani kamfani wanda ke birnin Hong Kong, wanda ya zama a matsayin ɗan tsakiya tsakanin gwamnatin Tehran da kuma masu kawo kayan da ƙasar China. Sai dai kuma har yanzu ba a cimma matsaya ba kan wasu muhimman batutuwan, wanda suka hada da jadawalin yadda za a kawo kayan, yawansu da yadda za a aiwatar da aikin, duk suna iya canzawa a kowane lokaci. Amma har zuwa yanzu ma'aikatar harkokin wajen Iran ba ta ce uffan ba dangane da wannan yarjejeniya da ake yayatawa, yayin da ita ma ƙasar China ta musanta labarin baki ɗaya. Ku saurari nan. Waɗannan rahotanni da ake yadawa ba su da wani asali ko kaɗan. Ƙasar China ta ci gaba da taka muhimmiyar rawa wajen wanzar da zaman lafiya da kuma kawo ƙarshen rikici tsakanin Iran da Amurka. Sai dai masu sauraro, rahotannin sun kuma yi ikirarin cewa waɗannan makamai za su tashi ne daga garin Urumqi da ke yammacin ƙasar China kafin su ratsa ta ƙasar Pakistan sannan su wuce ƙasar Iran. Sai dai har yanzu abin da ba a sani ba shine tafiyar za ta kasance ta jirgin sama ne ko kuma za a haɗa duka biyun. Ita ma ƙasar Pakistan ta musanta samun wata masaniya ko hannu akan wannan lamarin. Ga abin da suka ce: jita-jitan da ke cewa Pakistan na da hannu wajen safarar makaman kakkaɓo jiragen sama daga ƙasar China zuwa ƙasar Iran wasu ikirari ne wanda zunzurutun ƙarya ne. Sai dai masu sauraro, Wannan ikirarin ya ja hankalin jama'a ta wata sikar daban. Wasu rahotanni sun nuna cewa Iran ta yi amfani da wani makami mai linzami ƙirar ƙasar China wanda ake sakawa a kafaɗa wajen kakkaɓo wani jirgin yaƙin Amurka ƙirar F-15E Strike Eagle a sararin samaniyar kudu maso yammacin Iran a farkon lokacin da rikicin ya fara, wanda har matukan guda biyu suka fice lafiya ba tare da wani lahani ba. Ina cikin 'yan sa'o'i dakarun Amurka suka ƙaddamar da wani aikin ceto, suka ceto su daga cikin ƙasar ta Iran. Wanda tun a lokacin Beijing take musanta kai wa Iran makamai, kuma har yanzu tana kan bakarta. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.